Mu ba za ta yi daidai ba sai an saki Shak Ibrahimu. Baban Amadu, ya rabu ka taimaki bawanka da an ka kira Ibrahimu. Baban Amadu, tsira da aminci gun manzo Aminu tsatsan Ibrahimu. Kakan Amadu, hada da Ali da Fatimatu, Shubbar da Shubairu imaman mawo. Iyayen Amadu, wa mahadi hujjar Allah wannan da yake a tsakaninmu. Kakan Amadu, yi mini amshi ku tafi an yi wa naɗin wani tawaye. A duhun Amadu, mai a cuci maza da ƙahon ragga, sarkin da ya ce mana ‘'yan ƙauye. A duhun Amadu, ku tambayi sarki labari yaya ya ji bakin ‘'yan ƙauye. Masoya Amadu sun samu fashal da abokinsa da sun ka haɗe suka yaƙe mu. Zumuɗu da garuje. Gaba da gaba da jarabun dini baban Ahmad mai imani. Da Jamalun Muhammad a turi a kan sanarin gumu Ƙur'ani. Na ce in har baya duniya Muhammadu gobe abu ne ni. Ku masu musu ga Ƙur'ani har yanzu yana a tsakaninmu. Ƙur'ani mai kai mai tafiya a jakayanka ka zo ka ji saƙon har kai ne. Baban Amadu, game da batun sharafin dini wannan da haƙi na sa'an danne. Baban Amadu, hali na zaman ɗarɗar da ake ciki a silar cuta ta ne. Baban Amadu, kidnapping, Boko Haram, yunwa, an danna haƙin Ibrahimu. Mahaifin Amadu. Ga ɗoɗar nan ga na silabul sun zo su daɗa muku ƙasƙanci. Baban Amadu, a sace ɗiyanku da matanku a hana muku noma da kasuwanci. Baban Amadu, an rufe muku boda a kasuwa komai ka taɓa ba sassabci. Baban Amadu, kunci wahala gaba zai ƙara sai an saki Shak Ibrahimu. Baban Amadu, kuma mahukumta ga saƙo game da haƙin Ibrahimu. Baban Amadu, ba za ku ji daɗin mulki ba sai an saki Shak Ibrahimu. Baban Amadu, kun dinga faɗa a tsakaninku sai kun saki Shak Ibrahimu. Baban Amadu, kuma ƙarshe ku yi mutuwar guzuma saboda haƙin Ibrahimu. Baban Amadu, kun sa jama'ar ku tsakaninku don rarraba kayan 'yan harka. Suna rena wa mutanenmu burinsu waɗansu su bar harka. An tara suka yi da wulaƙanci don wargaza kayan 'yan harka. Kun ɓadda kuɗinku a banza ne ba mai iya ja da imaminmu. Shehu Baban Amadu. Kunne ya ji faɗar Hausa.